In dai ana magana dama ƙuri'a, ai ƙaryar ƙuri'a ta ƙare bakin akwati. Duk a gama saman da ƙasan dai, ranar zaɓe akwatin aka nufa.
Yadda muka fahimci wannan ƙungiya, to ba ta da wani abu illa ta assasa ma mutane su hito su zaɓi jam'iyyar APC daga ƙasa har sama.
Mutanen da suka assasa wannan ƙungiya, an tsaya yanzu an fidda jagoranci, wanda shi an yarda da cewa shi Alhaji Abubakar Tsanni shi zai jagoranci wannan ƙungiya. Bayan haka akwai mutum huɗu da za su mara mashi baya, wanda da kowane zone an ƙara ɗauko mutum ɗaya ɗaya. Yanzu ƙungiyar tana da shugabancin mutum shidda.
Ƙaddamar da sabuwar ƙungiyar sa-kai domin samun daidaito a tsakanin 'ya'yan jam'iyyar APC ta jihar Katsina, wato Katsina State APC Volunteers Consultative Committee. A ranar Juma'a 23 ga watan tara na shekarar 2022 aka ƙaddamar da ƙungiyar mai suna ƙungiyar ta sa-kai domin tabbatar da haɗin kan 'ya'yan jam'iyyar APC, wanda ya ƙunshi mutane masu son ci gaban jam'iyyar APC a jihar Katsina, a babban ɗakin taro na Tahir Guest Palace Hotel da ke jihar Kano. Ƙungiyar na da wakilci daga kowane matakin jam'iyya a shiyyoyi uku da muke da su a jihar Katsina, waɗanda suka haɗa da wakilai daga 'yan majalisar dokoki, 'yan majalisar zartarwa, jam'iyya a matakin jiha, shugabannin ƙananan hukumomi, wakilcin mata da wasu daga cikin tsofaffin shugabannin ƙananan hukumomin jihar. Da yake gabatar da jawabinsa, shugaban ƙungiyar Dr. Abubakar Tsanni Soja ya shaida mu cewa.
Kamar yadda kuka gani a yau a ranar Juma'a, Allah ya kawo mu a wannan wuri mun ƙaddamar da wannan ƙungiya mai suna Katsina APC Volunteer Consultative Committee, wanda kwamiti ne muka yi volunteer na mu baiwa jam'iyyar APC gudunmuwa ga zaɓuɓɓukan da ke tafe masu zuwa, wanda za mu zagaya a kowane yanki a cikin jihar Katsina, tun daga ward har local government har jiha, mu haɗu da mutane da dama, musamman waɗanda aka ɓata mawa da waɗanda muke hangen kuma za su iya ba mu gudunmuwa a jam'iyyar APC ga zaɓuɓɓuka da ke tafe, da kuma waɗanda ma ba su da ra'ayin tafiyar jam'iyyar APC mu jawo su cikinmu, har ma waɗanda ke jam'iyyar PDP su ma mu jawo su a cikinmu. Da izinin Allah mun yi volunteer, za mu yi wannan aiki bakin rai bakin fama cikin jihar Katsina, lungu da saƙo, insha Allah.
Daga ƙarshe kuma ya yaba ma Gwamna Aminu Bello Masari da irin dattako tare da ba da kyakkyawan shugabanci a jihar Katsina, ya kuma ƙara gode masa irin yadda ya kawo ci gaba a jihar tare da ba da dama a siyasance mutane su zaɓi abin da suke so ya jagorance su a matakan kujeru daban-daban a jihar. Shi ma da muke zantawa da shi, shugaban jam'iyyar APC na shiyar Daura, Alhaji Mudansir Mati Kusada, ya shaida mamu cewa.
Ga yadda muka fahimci wannan ƙungiya, to ba ta da wani abu illa ta assasa ma mutane su hito su zaɓi jam'iyyar APC daga ƙasa har sama. Kamar yadda aka sani, shi shugaban wannan ƙungiya yana da sannan tarihi na riƙon ƙungiya, wanda kuma insha Allahu ƙungiyar da ya riƙa baya, wato Masariya, to an samu ci gaba ƙwarai da gaske a matsayin a kan shugabancin shi. Saboda haka mu kuma matsayin mu na jam'iyya mun yi na'am ƙwarai da gaske da wannan ƙungiya. Muna ganin za su taimaka ma zaɓuɓɓuka masu zuwa na jam'iyyar APC ta ci nasara in Allah ya yarda. Muna kuma fata, muna musu addu'a, muna fatan kuma in Allah ya yarda, to ga abin da aka sa gaba za a cimma nasara. Saboda haka kuma ina ƙara kira ga ita wannan ƙungiya, kamar yadda sunanta yake a sama cewa ƙungiya ce ta volunteer, to muna mata fatan alheri a matsayin na jam'iyya, kuma za mu yi aiki da ita kafaɗa da kafaɗa don ganin cewa an cimma nasara.
A wajen taron 'yan kwamitin sa-kan na jam'iyyar ta APC a jihar Katsina, an zaɓi shugabannin da za su jagoranci tafiyar da kwamitin guda shidda kamar haka: Shugaban ƙungiyar Dr. Abubakar Tsanni Masariya, mataimakin shugaban ƙungiyar Honorable Aminu Ibrahim Sa'idu Malumfashi, sakataren ƙungiyar Alhaji Abdulaziz Abba Umar, ma'ajin ƙungiyar Musa Mai Kuɗi, jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar Ibrahim Ɗanjuma, shugabar mata ta ƙungiyar Hajiya Safiya Daura.
Yau ranar Juma'a, Juma'a ta babbar rana. Allah ya kawo Mu 'yan jam'iyyar APC, wanda mu dama da mu aka hassasa ta tun daga farkonta har zuwa yanzu. To mun kafa wata ƙungiya wadda muke so ta koma yadda take da tun da aka fara ta daga 2014 har zuwa yanzu. Muna son ta koma haka. Duk wanda aka ɓata rai za mu je mu gan shi, mu yi mishi magana. Mun sani 'ya'yanmu ne su, kuma 'yan jam'iyya ne, saboda ba wanda yake so gidan shi ya lalace. Shi yasa muka kafa wannan ƙungiyar. Mu muka yi tunani da kanmu, ba wani ya samu ba, kuma ba wani ne ya kirawo mu ya ce mana mu zo mu yi wannan ƙungiyar ba. A matsayin mu na 'ya'yan jam'iyyar APC shine muka ga ya kamata mu zo mu yi ta don mu tattara mutanenmu, mu haɗa kansu, saboda wa'insu can bara gurbi 'yan waje suna neman su lalata mana mutane ko kuma su haɗa mana kan mutane. To mu daman APC tsintsiya ce maɗaurin ki ɗaya, kuma yanzu ma haka za mu koma bi iznillahi ta'ala, kamar yadda muka yi zaɓen 2015 da 19, to insha Allah wannan ma haka za mu yi shi.
Ɓangaren jam'iyya kuma an ɗauko mataimakan shugabannin jam'iyyar na jihar masu riƙe da shiyoyi guda uku. Shiyar Katsina Alhaji Yahaya Idris Asasanta Charanci, shiyar Daura Honorable Muddansir Mati Kusada, sai shiyar Funtuwa Alhaji Ibrahim Ɗanjuma Malumfashi. Sai wakilai daga 'yan majalisar dokokin jihar, su ma an ɗauko guda-guda daga kowace shiya. Shiyar Katsina an ɗauko Honorable Abdul Haruna Rinka Safana, sai shiyar Daura an ɗauko Honorable Nasir Yahaya Daura, daga shiyar Funtuwa kuma an ɗauko Honorable Aminu Ibrahim Malumfashi. Ɓangaren shugabannin ƙananan hukumomi su ma an ɗauko guda-guda daga kowace shiya. Shiyar Katsina an ɗauko Honorable Engineer Bello Lawal 'Yan Ɗaki, shugaban ƙaramar hukumar Kaita. Shiyar Funtuwa an ɗauko Honorable Ya'u Ahmad Nowa Ɗandume, sai shiyar Daura an ɗauko Honorable Musa Mai Kuɗi Kankiya. Sauran mambobin ƙungiyar sun haɗa da ɗan takarar majalisar tarayya mai wakiltar Daura Sandamu Mai Aduwa, Honorable Aminu Jamo, da shugaban matasa na jam'iyyar APC na jihar Katsina, Honorable Hamza Mamman Sheme. Daga ɓangaren tsofaffin kantomomi su ma an ɗauko guda-guda daga kowace shiya. Daga shiyar Funtuwa an ɗauko Honorable Kabir Faruk Matazu, daga shiyar Daura an ɗauko Honorable Ibrahim Dogur Mashi, daga shiyar Katsina an ɗauko Honorable Yusuf Radda. Su ne za su wakilci sauran tsofaffin kantomomin. Bayan kammala taron, shugabannin ƙungiyar sun tabbatar da cewa taron ya yi kyau domin an cimma manufa tare da tsari ingantacce don kama aiki gadan-gadan a faɗin jihar domin ganin jam'iyyar APC ta kai ga nasara a babban zaɓe mai zuwa. Auwal Ahmad Shago, Mobile Media Crew daga Kano.